Jama'a, assalamu alaikum, barka da warhaka. Kamar yadda kuka sani, na muku alƙawarin zan muku bidiyo akan yadda za ku siya Crypto Bank a cikin PancakeSwap take da zaran an yi mar adding liquidity. To, kamar yadda kuka sani dai, yau an yi mar adding liquidity, sannan kuma is tradable a PancakeSwap. Zaka iya siyan shi, zaka iya siyarsa. Kamar yadda kuke gani, da zaran ka shiga zuwa cikin Telegram channel ko kuma BSC scan na shi wannan token mai suna Crypto Bank, da zaran ka shiga, kamar yadda kuke gani, ni ga nan link ɗina, zan shiga cikin Telegram namu na shi Crypto Bank ɗin nan. Idan dai na shiga shi cikin Telegram channel namu, zan yi copying ɗin contract address na shi wannan Crypto Bank. A Crypto Bank na yi copying wannan contract address ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, a yau an yi listing ɗinsa PancakeSwap, sannan an yi burning 15% na circulating supply, ma'ana wajen nake ga 30% kenan na total supply. To, da zaran kun shiga, kamar yadda kuke gani, za ku taho zuwa Trust Wallet ɗinku. Dama za ku ganta kamar haka. Abinda za ka tabbatar da cewa kana da shi a cikin wallet ɗinka na farko shine Smart Chain, BNB Smart Chain. Za ka shigo kan DApp kamar haka nan, kawai sai ka tafi zuwa kan PancakeSwap. Za ka kalle shi a an rubuta PancakeSwap da alamun wani dodo-dodo hakan nan, ko kuma cake zan ce maka. Da kana shiga kan shi, zai maka connecting automatically. A sama zai nuna maka BNB. Wajen select currency na ƙasan nan, da zaran ka taɓa shi, sai kai pasting wannan contracts address ɗin a nan gurin, kamar yadda ake yin na kowane kalan token da kuka sani. Da zaran ka shiga, zaka taɓa kan shi Crypto Bank ɗin, zaka kalli ya nuna ma kamar haka. A baya kafin a yi adding liquidity, za ku kalli yana nuna muku insufficient liquidity, amma yanzu an yi mar adding liquidity kai tsaye. Za ku kalli kana saka amount in BNB ka ta can sama, zai ma calculating adadin Crypto Bank da zaka samu. Sannan shi gaskiya wannan baya ma yin irin wannan matsaltsalu kamar na SafeMoon ko SafeMoon Cash, wanda he ka canja wasu number. Da zaran ka zo ka kawai zaka taba kan can gurin. Idan ma slippage ɗinka ba 12% bane, ka saita shi ya koma 12%. Amma ni yanzu nawa a saita ma yake, kawai zan yi canceling ɗinsa ne. Zan tafi kai tsaye zuwa trading ɗina. Da zarar na zo ni kawai swap ɗin nan zan taɓa. Ina taɓa swap, za ku kalli adadin da mutum zai samu. Zai samu da yawa ne a yanzu kenan, kafin gaskiya mutane su ruru akan wannan token ɗin, a ci gaba da yin trading ɗinsa sosai, ta yanda insha Allahu za mu promoting ɗinsa wajen mutane su samu su siya sosai. Da zaran ka taɓa kan approve kamar hakan nan, za ka kalli ya ce ma transaction successfully. Nake ga a yayi yawa ne mutum ya jira 2 minutes, zai kalli anan ɗinsa, token ɗinsa ya shiga mar. Idan ma kuma baka kunna shi wannan address ɗin bane, ma'ana contract address ɗin Crypto Bank, kawai kai tsaye ka shiga nan gurin, sai ka tafi wajen add custom token na Trust Wallet ɗinka, ka canja network ɗin daga bi'anan Ethereum ya koma Smart Chain, kawai sai kai pasting ɗinsa. Da zaran ka yi pasting, automatically za ka kalli Crypto Bank ɗinka a ciki. Sannan kawai abin da ya rage ma shine kai holding ɗinsa har izuwa lokacin da za a yi pumping ɗinsa, sannan za a ci gaba da yin promoting ɗinsa zuwa different wajaje. Wannan muna da fatan alkhairi sosai akan wannan token namu. Sannan kamar yadda kuka sani, ku danna subscribe.